Ita dai baiwa Allah yana sauke ta ne ga wanda ya so, sannan ita baiwa Allah yana so in ya sauke maka ita ka amfani al'umma. Malam Ibrahim, wanda duniya ta fi sani da Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, malami ne da Allah ya yi wa baiwa kala daban-daban, musamman ga wanda Allah ya wa larurori irin na ciwon jinnu da jifa da tsafi da dai sauransu. Malamin Allah ya bashi baiwa taimakawa al'umma kuma a samu waraka. Wani abun ban mamaki da ban sha'awa, malamin yana amfani da ayoyin Alkur'ani, kuma wani abun burgewa ga al'umma, malamin jami'in ɗan sanda ne a tarayyar Najeriya. Sai dai duk da irin wannan baiwa da Allah ya ba wannan malami, wasu wanda suke kiran kansu malamai suna amfani da sunan wannan malami wajen cutar al'umma, ko kuma mu ce damfara, sunan ba da magani. Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah ya nuna rashin jin daɗin sa da yanda wasu suke amfani da sunansa wajen damfara. Malamin ya ce shi dai ranakun da yake ganin marasa lafiya shine Asabar da Ladi. Da ƙarshe malamin ya yi kira ga al'umma da su hatara da irin waɗannan bara gurbi. Ku biyo mu domin jin cikakken firan mu da Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah.
Abin da ake nufi da Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, na farko dai, in an ce wannan malami, to ana so a same shi da tausayi da kuma taimakon al'umma. Alhamdulillah, misalin an ce baiwa, ana so mutum ya gwadi wani abu wanda lalle wannan abun Allah ne ya bashi, ba tsafi ba ne, ba wani shiddabaru ba ne, abu ne wanda daga Allah ne, Allah ne baka wannan abun. To wannan shine yake haɗuwa sai zama Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah.
To misali malam, kusan mun sani kana taimaka al'umma, musamman masu larurori irin na jinni, jifa, bugun aljanu da sauransu dai. Wasu abubuwan ma ba a sani malam sai larurar ta zo gare ka.
Na'am.
Malam, zan so kaɗan yi mutane ƙarin haske kaɗan kafin mu shiga firar tamu gadan-gadan akan ayyukanka.
Eh to, gaskiyar magana, ayyuka na ikon Allah ne. Akwai kamun aljanu, wannan cikin yadda Allah muna yin aiki, kuma Allah na subhanahu wa ta'ala ba mu nasara, ana samun sauƙi. Sa'ala akwai wa'anda kuma mahaukata ne, kamar ko a masu asiri su haukace, su ma cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala sannan ana samun nasara mu ciwo kan ita haukar, mutum ya samu sauƙi cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan kuma akwai shi kan shi asirin wanda ake mutane waɗansu su hau su makance, ko kuma su tozarta. Menene tozarta? Wani yana baƙin ciki, Allah rufa asiri, to sai zo yaya zai yi asiri, gaba ɗaya dukiyarka ta lalace, gidanka ya ta ƙonewa, ka tozarta, wato a ta fitar da kaya, kaya suna ƙonewa, wuta ta tashi so 5, so 10, so 15, so 20. Da dama muna samun irin wannan matsalolin, wanda kuma waɗansu ɗin irin makircin su ne da tsafe-tsafen su da suke yi, wanda ba su imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya zama wato su mushrikai ne irin wannan mutanen, su je su haɗa kai da wasu miyagun aljanu domin a rinƙa cutar da wani bawan Allah. So kaga irin waɗannan mutane, su ma ɗin kusan mu ce abokanin gabana ne, domin su ba su imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ni kuma abuna Allah ne ya bani, ba sai na shirka da Allah subhanahu wa ta'ala ba zan samu nasara, ba sai na zo na yarda da wani aljani ba zan samu nasara. Ni in ma wallahi aiki na daga gidanka ka kaddarta cewa ni zan warkar da kai ba Allah ba, wallahi tallahi ba ka warke, kuma baka samun nasara ga duk wani abu da kake so. Amma na sani, na tabbata cewa idan ka yarda da Allah subhanahu wa ta'ala akan Allah ne mai yi, kai inda izinin Allah za ka samu nasara akan abin da kake so.
Malam, misali kamar yadda matsayina na ɗan jarida kuma ina ziyarto gidanka lokaci bayan lokaci.
Na'am.
Ina zuwa in ga alƙur'anai a ɗakinka da kuma littattafai na addini.
Na'am.
Wasu za su so su ji cewa da ayoyin Alƙur'ani kake aikin nan naka na fafatawa da aljanu ko kuma da menene?
Ai kaga shi Qur'ani gaba ɗayansa magani ne, Malam Aliyu. So akwai mutumin da in ma na taɓa yin baƙo ya zo, ya ga Qur'ani ma sai ce a shi ai gaba ɗaya ba nan ba ne. Sai ce okay, ba nan ba ne, ina ne? Sai ce ai inda ake binne-binne. Ya ce wato ba nan lalle ko ba nan ba ne, to ka je can inda za a sayi ƙaton rago da rayuwarsa a ya ce wallahi sai ne wurin, sai ce to ba nan ba ne. To haka nan mu muna karanta Alƙur'ani, mu yi addu'a, domin shi yasa lokaci za ga muna tare da littattafai na addini daban-daban. Gaskiya magana shine wani lokaci Idan mutum ya zo irin waɗanda ba su yarda Allah ɗin nan ba akan abin da ya kawo su, Allah sai na ma musu wa'azi tukuna, sai na gargaɗe su da wa'azi tukuna, na bubbuge musu goyi cewa ba ni fa ke yi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ke yi, ba ni ke yi ba, Allah tabaraka wa ta'ala ke yi. Salin nan gar ka zo ka ɓata zuciyarka akan wai ai wane ne ya maka wannan abun, tunanin ka duka ya zo a wurin ka yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka nan kuma ka kaddarta cewa ko da asirin ne wani ya maka, idan Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddara wannan abu ya zo same ka ba, ba zai same ka ba. Don haka nan kaddarta cewa kai ma wani abu da ya same ka wani jarabta ne Allah tabaraka ta'ala ya maka domin a jarabta imaninka. Yawa, domin in ka je inda zaka kuma ɓata imaninka, wannan kai ka sani, ya tsarki tsakaninka da Allah da ya halicce ka.
Misali malam, kusan za mu iya cewa fuskan malam ba ɓoyayya ba ce.
Haka.
Za mu iya cewa kafafen yaɗa labarai daban-daban da kuma na kallo da na ji da kuma na rubutawa, kamar wato newspaper kenan, da kuma rediyo da talabijin. Kusan za mu iya cewa malam ya yi suna a wannan ɓangare ɗin. To malam, sai ana samun ƙalubale, wasu suna zuwa su amfani da sunanka.
Na'am.
Wasu su je suna cutan mutane da sunanka, kuma alhalin shi malam kowa ya san yadda aikinsa yake.
Allahu akbar.
Ga wanda masu bibiyar ka a kafafen yaɗa labarai, wani ƙarin haske za ka yi akan haka, malam?
Eh to, gaskiya ina yawan samun challenges na al'umma, sukan yawan min koke-koke gaskiya cewa akwai mai ƙarya da sunana. Kuma mai ƙaryan nan da sunana ba nesa yake gare ni ba, kusa yake gare ni. Kusa yake gare ni, yana yawan yaudarar jama'a cewa yana neman baiwa daga Allah, sai ce shine baiwa daga Allah. Sa'ilin nan kuma akwai lambobin da yake amfani da su wanda sometimes an tura mai da kuɗaɗen al'umma akan wani aiki da ya ce zai yi, to in kuɗin ya shiga account ɗin da ya tura, to in sun neme shi a waya ma ba zai ɗauki da wayar ba. Bayan bai ɗauki wayar ba ma, zai ma iya blocking nasu ma gaba ɗaya. So akwai kuma yana kiran kansa ɗan sanda ne shi. Yana kiran kansa ɗan sanda ne. Kuma alhamdulillahi, a sannu sannu kuma yanzu ita kanta hukumar 'yan sanda ta fara samun labarinsa. Domin yana kiran kansa shi ɗin, kaga madadin ni in kai shi, sai zan tashi ta fara ja mishi. Domin tashi ta fara ja mishi, fara cewa shi ɗan sanda ne. Kaga da zan je in kawai in kai ƙarar shi kawai akan bai ambaci wannan ɗin ba. Eh? So kaga sai aga kamar ko ina ɗan hasada shi haka da sauransu. So wata rana haka ya faru. Wani ogana ya kira ni cewa da Allah in saurari wata waya da za a yi mini. Na ce to ranka dai, in sun kira ce daga wajen ka ne. Na ɗauka wallahi kamar irin da yake gaskiyar magana ni da musulmi da kirista, duk wanda yake yana gaba gare ni a gidan ɗan sanda ina bashi girma sosai yadda ya kamata. Su ma abokan aiki na, manya na da sauransu duka sun san ina da biyayya sosai yadda ya kamata. Ba na wulaƙanta su, ba na nuna dan Allah ya bani abu in nuna wani girman kai ko wani abu. Kowa wanda ya san halina ya san yadda nake gaskiya. So ni ce ranka dai da Allah to in sun kira ce daga wajen ka ne. To da aka kira kuma ashe wani bawan Allah ne ya kira ni. Shi kuma wannan bawan Allah da ya kira ni ma'aikaci ne na lauya. Kuma ya san cewa ai ga mai sunan. To ya kira ni yana mini irin tambaya cewa, malam, an ce ka je wuri kaza ka anshi kuɗi kaza kaza da sauransu. Ya fara wannan magana, na ce kai gaskiya ba ni ba ne. Ce gaskiya ba ni ba ne. Ya ce ni suna na Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Kuma alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan manyana sun riga sun sani, yana da wahalan gaske. Ban ce a rufa mini asiri ba fa idan an zo na yi wani abu wanda bai kamata ba. A'a, dole in na cuce ka, ka bi ƙara wajen hukuma, tunda ni kaina jami'in tsaro ne, ai hukumar nan tawa ba za ta ɓoye ni ba. Dole za ta fito da ni akan wani wanda na zalunta a san mai haƙƙinsa, ko ba gaskiya ba. Saboda haka na immediately ban tsaya wata wata ba, kawai sai ni ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ce wannan magana ba ni ba ne, amma ƙara komawa wajen ogana da ya baka lambar nan cewa ka kira ni. Ya ƙara komawa, ya ce to abin da yasa na baka lambar malam, dan ni ma na san dai shi ba irin wa'annan mutanen ba ne masu zaluntar jama'a da sauransu. Alhamdulillah kuma nan take aka yi bincike aka gano wannan, domin ya kira kan shi ɗan sanda. Ka ga ni a gidan ɗan sanda bai san matsayina, wani rank nake da shi bai sani ba. Ya kira irin rank ɗin da yake da shi, kuma ya ce nan yake kuma a wurin da nake, sai za kuma ba ni ɗin ba ne. So kawai sai ni ce to Allah ya shirya irin wannan mutane. So amma abun kuma yana yin continue.
Madadin a bari kuma su al'umma ya kamata, ko lamba aka baka, ka tabbatar cewa mutumin nan ko shine kuwa. Domin ana yawan samun matsaloli da sauransu, kuma mutane ya kamata su rinƙa, wai waye ne baiwa daga Allah nan ne? Waye ne baiwa daga Allah nan ne da ake magana? To shi abin da ya sa wasu ke yin ƙarya, kai Malam Aliyu, bari in gaya muku gaskiyar magana shine, duk wani abu wanda ya samu karɓuwa a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci abun, to za ka samu yana da kishiya. So da haka ni abun alfahari ne a wajena, abun kuma jin daɗi ne a wajena. Suna so su yi koyi da ni, to ba su bi ƙarin da ya kamata su bi ba ne. Sai ka je ka sa ma naka suna, Allah na iya baka baiwa fiye da ta ko ba gaskiya ba. Ni ma kaina abun jin daɗi ne wani ya samu ɗaukaka fiye da ni akan wajen harkar taimakon al'umma. Ko ba ka ba, amma ba sai an yi ƙarya da wannan baiwa ba. So saboda shi wannan baiwa daga Allah ya samu ɗaukaka a duniya. Ka gane ko? A'a, go to cikin gari. Ko ƙarya kai da suna na san girma ka. Ka zo da cikin garin Kaduna. Ko ƙarya kai, kai ba ma cikin garin Kaduna ba. Eh? Ba cikin garin Kaduna ba. Yanzu kai yanzu ba ka fito daga Kano ba? Eh? To a Kano akwai wuraren da in ka ce daga wajen baiwa daga Allah, wallahi za a mutunta ka. Eh? Ka je Lagos. Eh? Ka je Ibadan. Eh? Ka je Maiduguri. Ka je Sokoto. Ka je Birnin Kebbi. Balanta wa uba Zamfara inda na hito, inda aka yi ni. Ko ba gane ba? Eh? Ka je Abuja. Eh? Ka gane ko? Ka je Bayelsa. Eh? Ka je Yobe. Ka je Adamawa. Eh? To ka inda ma ba Najeriya ba, idan ka tafi. Eh? Ka je America. Akwai wanda ka ce baiwa daga Allah, a ce, idan ka san shi? To, abun ne ba za su iya yin abun ba. Wani abu in ya faru aka ce aikin ne za a yi, wanda ya ƙara cewa shi ne ni ba zai iya yi ba. Tunda ni aiki na ina fitowa ne ƙiri-ƙiri a gaban kowa in zo in yi shi. Eh? Ba na jin tsoro, ba na jin shakka, na san Allah ne ya riga bani. Wallahi tallahi ban san wani abu laya ba. Ban san wani abu laya ba. Ban san wani abu karhu ba. Eh? Da cewa wai sai na ɗauke shi na je na aiki wajen in nasara. Bai yarda da duk wani aljan cewa wai aljan ne zai ban nasara ba, Allah ba. Duk wani abu ni ban da shi ba. Eh? Ko ba gane ba? Eh? Kamar Malam Aliyu, kamar wani yaro, ɗan damben nan da ake ce ma Garkuwa, yake cewa shi in zai dambe kawai tuɓa kawai yake yi. Ya je, ya je, ya je ya yi kawai. Eh? To haka ne yanzu da aiki ya samu, yanzu kaga aiki ya samu, an ce ga wuta can na tashi, aljanna na ƙonata. Kawai na tashi ta kawai zan yi. Ga wani can aljanu ana faɗa da aljanu ne kaza kaza, fari ke ta bakin shi waye. Ni kawai ni je kawai tafiya kawai nake. Na riga na da Allah kawai. Eh? An so an kama wani aljanu sun gagare shi waye waye. Ina so kawai ni yi kawai nake yi. Ko ba gane ba? The only thing abin da sai ina yi, lalle kai ina tsayawa in ga ma Ubangiji na in yi addu'o'i. Eh, ko mene ne zan yi kan ina tsayawa, ina tsayuwa wajen yin addu'a. Gaskiya ina tsayawa wajen yin addu'a, babu dare babu rana gaskiya. Babu dare babu rana, kuma ina kyauta ma al'umma gaskiya, fi sabilillahi. To na san ina wani abubuwan.
Misali malam, misali kamar irin waɗannan mutane da suke ƙarya da suna, Sunan ka malam.
Okay.
Akwai wani mataki da malam yake shirin ɗauka?
To, matakin da nake shirin ɗauka, domin gaskiyar magana shine, aikin ɗan sanda yana tare da dokoki da yawa. Ni tun da nake aikin ɗan sanda, kuma ɗan sanda ma ya ɗauke ni tare da wannan baiwata, amma babu wani wuri inda ni zo na taɓa zaluntar wani, ballantana a zo a kawo ƙarata. So wannan abun ya fara yin yawa, to haka nan dole ne in samu manyana in sanar da su cewa ga abin da yake gudana. Sakamakon abun yana neman ɓata suna. Na san cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya riga ya halicce ni. Idan lokacin na yayi, na ya ɗauke mini wannan baiwa, to zai iya ɗauke mini. Ko da ina raye, gani ina ji ina gani an gwada mini ciwo, idan Allah ya cire mini wannan baiwa, to ba zan iya ganin ciwon ba, ba zan iya ganin wata lalura ba, ballantana in yi wani aikin. So kaga, idan ban, bai kamata a ce ana abun na zalunta waɗansu al'umma, ana ansa kuɗaɗe wurare daban-daban da sunana, kuma ba ni ɗin ba ne. Abun ma mamaki ma, wani abu da ya faru a Abuja. An anshi kuɗin da sunana kuma da hotuna na ma aka yi amfani. To kaga wannan bai dace ba. Da hotuna na aka zo aka yi amfani kuma aka anshi kuɗin, kuma tunda aka ba da wannan kuɗin kuma aka ta kira a waya kuma ba a ɗauka ba da sauransu, kuma aka zo gidana kuma da yake shi wanda aka turo ya ce ai ya san gidana kuma ba zai je ba. Ba zai je ko ina ba, yana nan bai same ni a gida ba, ya ce amma Allah sai ya tsaya ya gani. Da na zo ya tsaya ya gani, ya mini bayani nan take, shi ma kanshi ya tabbatar cewa Su haɗu da yan 419 ne suka yi musu wannan abu, ba ni ba ne. Kuma ya ji daɗin gani na. Su kaga dole ne ni in ɗauki mataki na kare kaina. Wannan ma kaga na fito yanzu na gama duniya cewa mutane su bi a hankali, domin akwai masu ƙarya da suna na wanda ba ni ba. Mutane ku bi a hankali. Don Allah, don girman Allah, ku bi a hankali. An ce maku ga lambar Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, sai ku bi a hankali. Dai lambobi na a duniya nan guda biyu ne, guda biyu ne nake amfani da su.
Misali malam, kamar yadda ake samun irin wannan matsala, mutane za su ka faɗa nan wannan lambobi da bakinka.
Ok, alhamdulillah. Akwai 0S0 23 74 05 19, 0S0 23 74 05 19 shine Zain ɗina. MTN ɗina ko shine 0S0 34 58, 0S0 34 58 05 96. Ina ganin ko na yi kuskure kuwa? 0S0 34 58 05 96, 0S0 34 58 05 96, 0S0 34 58 05 96. Zan ƙara maimaita: 0S0 34 58 05 96. Correct, na confirm ko? 0S0 34 58 05 96. Da yake mutane mai yawa sun yi kira da MTN. 0S0 34 58 05 96, 0S0 34 58 05 96. Zain shine 0S0 23 74 05 19. Duk wanda zai baka lambar Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, in dai ba wannan lambobin guda biyu ba, to ƙarya yake yi, ba ni ba ne.
To malam, alhamdulillah. Sai malam za mu je malam, misali kamar abu na kusa da na ƙarshe, kamar yadda mu manema labarai duka kusan za mu iya cewa ba wani ɗan jarida wanda zai ce bai san Malam Ibrahim Baiwa daga Allah ba.
Confirm.
Kuma abubuwan yana yan jarida da suke jin wannan information, ko in ce labarai na wasu suna samun ƙarya da sunan na kinka, mu ba daɗi muke ji ba. Malam, zan so kaɗan yau yan jarida kaɗan bayani kaɗan, ko da na minti 1 ne still.
Eh to, gaskiya yan jaridu da dama, Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Kuma ina tare da su 100%. Kuma ina mutunta su, suna mutunta ni 100%. Dole ne abin da duk ya same ni na daɗi su taya ni murna, wanda kuma ya same ni da baƙin ciki kuma su taya ni baƙin ciki. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, na gode kuma ƙwarai da gaske da su yake wa'annan azzaluman masu ƙarya da sunana, su ma abin yana damun su. Gaskiyar magana shine wa'anda ke wannan ƙarya muna nan muna shirin ɗaukan mataki a kansu. Insha Allah. Kuma ina tabbatar ma jama'a cewa su yi haƙuri. Dole irin wannan abun dole sai an samu duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ɗaukaka sai ya samu irin wannan ɓata garin suna bibiyar sa. Wasu kaga dole za su bi da alheri, wasu kuma za su bi ni da sheri. To Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da su, amma insha Allah za mu ɗauki mataki domin zalunci da ake ma al'umma ya yawa, ana ƙarya da sunana kuma ana ansa kuɗaɗe daban-daban a hannun waɗansu.